Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. A yau za mu faranta muku wani sabon littafi mai suna Kuskuren Baya, wanda Aisha A. Bagudu tare da Mimi Swin suka rubuta. Kuskuren Baya kashi na ɗaya. Zarazaran yatsun hannunta wanda suke sanye da zobuna masu matuƙar kyan gaske da ɗaukar hankali idanuna ya soma hangowa sanadiyar motsa hannunta da take tana juya stiyarin tana kaɗa su lokaci-lokaci saboda waƙar da ke tashi a cikin motar, tare da fitar da sautin siririyar muryarta mai daɗin saurara. "I don't care who you are, where are you from, what you love me." Sautin da ke tashi kenan a cikin motar na Black Street Boys wanda take mami kamar ita ta yi shi, yayin da a hankali take motsa lips ɗinta kamar ba ta son motsa su. Gefe guda kuma zuciyarta ke bugawa da matsanancin ƙarfin gaske, wanda ta rasa dalilin faruwar haka. Tun safe ta tsinci kanta cikin tsananin faɗuwar gaba. Shirin sautin komai sai na waƙar da ke tashi. A hankali ta ɗauki hanyar Tanway Hospital da ke Ikeja insa. Kyakkyawar yarinya ce, ajin farko, siririya mara ƙiba, mai kyakkyawar fuskar da ke ɗauke siririn hanci kamar an zana mata shi. Mai daradaran idanu da ke zagaye da gashin, ba a iya ganin ƙwayar idanunta saboda black sunglass da ke sanye a face ɗinta. Ita ba fara ba ce, haka kuma ba za a kira ta ba. Chocolate color ce mai kyan gaske kamar ita ta yi kanta. Don rashin ƙibarta ƙara mata kyau yayi a dalilin dukiyar fulaninta da ke cike bam da ƙirjinta. Yanayin fatar jikinta kawai zaka kalla ka san daga irin gidan da ta dan asalin kamala ta 'ya'yan masu arziki sun zauna mata a jiki babu ƙarya. Kayan jikinta kuwa, tun daga kan rigar jikinta, takalminta, handbag, har zuwa kan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta, tsadaddun gaske ne. Lokaci guda sautin motar ya sauya. "Kadi, kadi, wow, leave a bitch alone." Da sauri ta danna receive ba tare da ta kalla wanda ke calling ɗin nata ba. "Tan baby." Sauri jin mai kiran nata ya sa ta kalla inda wayar take ajiye tare da yatsuna fuska, sannan ta kai hannu ta ɗauki Bluetooth ta manna a kunnenta, ta ci gaba da tuƙi ba tare da ta yi magana ba. "Kina ina?" ya tambaya cikin low voice kamar yana ganin ta. Taɓa ƴan ƙananan lips ɗinta ta yi tana yatsuna fuska, sannan ta ce, "Why?" Ta tambaya cike da jin haushin tambayar da ya mata, tana ƙara tsura ma wayar ido. Ya sauke ajiyar zuciya kamar yana kallon ta. Ba tare da ta ankara ba stiyarin ɗin hannunta ya kubce mata, sai ji ta yi motar ta yi wani irin juyi. Kasa control ɗin stiyarin ɗin ta yi, take motar ta yi kan wani matashi wanda yake shirin tsallakawa. "Move aside, move aside," abin da take iya nanatawa. Tunan glass ɗin da ke manne da idanunta ya cire ba tare da ta ankara ba. Idanunta ya fito waje, shi ma ita yake kallo yana ƙoƙarin janyewa, yana ɗaga mata hannu alamun ta kauce. Cikin rashin sa'a sai da ta ɗan goge shi, sannan ta tafi ta bugi wani gini da ke gefe. "Inna lillahi," kalmar da ya furta kenan yana kallon ta, wacce tuni kanta ya bige da stiyarin ɗin da take tare da samun makwanci a kai. Da sauri ya kanta ya buɗe murfin da ke gefenta. "Baiwa Allah, baiwa Allah," ya faɗa cikin ruɗewa ganin jinin da ke ɗiga daga goshinta. Tana kallon shi tana lumshe ido alamun tana son ta mishi magana, amma ina, tuni idanunta suka rufe. Kasa aiwatar da komai tun da yake bai taɓa ganin macen da ta yi mishi kyau irin ta. Kallonta kawai yake, baya ko kifta idanun shi, yana jin zallan ɓacin rai na ratsa shi. Ko tunanin me take da har take ƙoƙarin ganganci da rayuwarta da tashi rayuwa? A hankali ya ja tsaki yana fursar da iska mai zafi. "Hello, hello, hello, Tan, talk to me baby. Are you alright?" Duk na cikin wayar ke wannan surutan. Kyakkyawan matashin da ke tsugunna a gefen da ya ji waɗannan tambayoyin bai ba da amsa, inda ya sa hannu ya shiga kiciniyar cire seatbelt ɗin da ke zagaye a jikinta don a samu a bata taimakon gaggawa. "Bawan Allah, ka santa ne?" Ɗaya daga cikin jama'ar da suke tsaye a gun ya tambaye shi. Girgiza kai kawai yayi yana ƙoƙarin taimaka mata, har yayi nasarar ciro ta da taimakon wasu daga cikin mutane da ke tsaye a gun. Suka sa ta a keke napep don ta samu taimakon gaggawa. Sun so ya bi su a kai ta asibiti, amma ya ƙi, sai ma ciro wayar ta da yayi ya ba su koda za a kira ta. Ya rufe mata motar, ya buɗe jakarta domin saka key ɗin motar a ciki. Nan idanun shi suka ci karo da ID card ɗinta. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yi wa mutanen bayani, da alamun malamar likitanci ce. Ya mika masa jakar, sannan ya ɗauki kyakkyawan idanun shi a kanta, ya sauke su akan wireless ɗin da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. It was 9 p.m. Dot. Tsaki ya ja, sannan ya kama gabansa saboda kiran gaggawan da ya samu. Ya shiga motarsa jikinsa a matsar sanyaye, yana mamakin yadda mutane suke careless da rayuwarsu. Tana tuƙi tana waya. Ya sake jan tsaki. Kai tsaye asibitin da ke rubuce a jikin ID card ɗinta suka nufa da ita ba tare da ɓata lokaci ba. Likitoci sa soma ba ta taimakon gaggawa. Mafi yawan mutanen da ke tsaye a kanta abokan aikinta ne waɗanda ke ƙarƙashinta riƙe da farantin silba wanda malaman lafiya ke amfani da shi. Bayan an gama bata kulawa, duk suka watse suka bar ta don ta samu hutu. Tafiya kaɗan yayi ya ƙaraso gidansa da ke Magodo Estate. Ya yi horn a bakin tangamemin gate ɗin gidan. Mai gadi ya buɗe masa gate da sauri, ya sanya hancin motarsa kai tsaye.
Tsaye inda aka tanada domin ajiye motoci ya nufa ya yi fakin, ya kashe motar ya fito. Fitowarsa ke da wuya, ƙananan yaransa suka shiga kawo masa gaisuwa, hannu kawai yake ɗaga musu yana tafiya ba tare da ya tsaya ba. A babban falonsa ya iske abokan aikinsa kuma manyan aminansa suna zaune zaman jiransa. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kanshi ya shiga ɗakinsa wanda ya tsaru matuƙa kamar irin ɗakunan 'ya'yan Turawa. Kana kallon ɗakin kasan mamallakinsa mutum ne mai natsuwa, don komai a tsare yake, sannan duk abin amfaninsa na ajiye a mazauninsa. Very neat. Haka zalika gadonsa a gyare yake da haɗin zanin gado mai matuƙar kyawu da ɗaukar ido. Ƙamshin turaren jikinsa da na air freshener ne haɗe da sanyin AC ke kaiwa duk wanda ya shiga ɗakin tarba na musamman. Komai nashi a tsaftace yake, kasancewarsa mai tsananin tsafta. Baya son duk inda zai shiga ya ji wari, sannan baya son shakar wani abu saɓanin ƙamshi. Duk cikin 'ya'yan ɗakin su ya ƙera kowa a gurin tsafta haɗe da kamala da natsuwa, uwa uba kyawu, domin shi ne ya tattara asalin kyawun iyayensa. Yana ƙarasa shiga bathroom ɗinsa ya cire rigarsa da ke sanye a jikinsa, yana kallon inda motar yarinyar ya goge shi, ya kai hannu ya shafa haɗe da furta "Ash", sannan ya shiga bayi yana jan farin towel. Limshe idanunsa ya yi saboda shi kanshi bayin ya tsaru ya tsaruwa, ko ina a bushe tamkar wani bil'adama baya amfani da shi. Tsayawa faɗar tsaruwansa ma ɓata lokaci ne. Ruwa ya saukar masa a jikinsa yana mai lumshe idanunsa waɗanda suka wadatu da zarazaran gashin gira da na ido. A hankali zuciyarsa ke samun natsuwa saboda ruwan da ke sauka a sansar jikinsa, yayin da gefe gida kuma zuciyarsa na tariyo masa shirin su na gobe. Duk sanda za su fita aiki sai ya tsinci kanshi cikin tsananin farin ciki saboda nasarar da yake samu. Bai taɓa shirya aiki ba tare da ya samu nasara ba. Duk runtsi, duk wuya, duk gumurzu da za a yi, haka zai yi nasara tare da aminansa. Wani kyakkyawan murmushi ne ya suɓuce masa wanda shi kansa ya san na nasara ne da yake samu ne a rayuwarsa. Cikin kankanin lokaci ya gama wanka ya fito yana goge sansan jikinsa da ƙaramin white towel da ke riƙe a hannunsa. Shirya ya cikin wasu ƙananan kaya marasa nauyi, black knicker da black t-shirt. Ya feshe ilahirin jikinsa da turare sannan ya fito zuwa inda abokanansa suke zaman jiransa. Tsaye a tsakiyar falonsa yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Su Jabir, Kamal, Jabir, Anas zaune zaman jiransa, sai ƙananun yaransa da ke tsaye cike da girmamawa. Agbako, Ikuremo, Yar Aduwa, Magnet, Scorpion suna ganin sa duka suka gyara idanunsu na kan shi. Kafin daga baya ya soma magana a nitse da muryarsa mai matuƙar sanyi da daɗin saurara. Haka yanayinsa, sai dai shi ɗin jaguwa ne a gurin aikinsa kamar yadda aminansa ke faɗa masa, inda asalin ƙwazonsa ne yasa aminansa suka bashi wannan suna. A hankali ya ƙarasa inda system ɗinsa yake akan tebul ɗin da ke zagaye da ma'ajiyar abun shansa, dangin wine da sauransu. Duk wani launin abu na sha zaka iske shi a gurin, sai dai not alcohol. Hannuwansa duka ya zuba cikin aljihun shirt nika, idanun shi na kan system. Ya cire hannunsa ɗaya ya kunna system yana duba wasu muhimman bayanai da ya danganci aikin su na gobe. Sosai mutanen da ke zaune a falon suka mai da hankalinsu gare sa suna sauraron bayanansa. Magnet Jaguwa ya kira sunan ɗaya daga cikinsu yayin da ƙwarar idanun shi still ke kan system. "Ka kula sosai ta ɓangaren da ka fi ƙarfi a kai, ɓangaren katse wutar lantarki cikin sauƙi. Na san ka da shegen wayo kamar ni nan." Ya magana yana nuna ƙirjinsa da ke murɗaɗɗe tamkar ɗan dambe. "Na ji daɗin yadda ka samo mana duk wani motsinsa da lokacin da yake dawowa gida da dai komai nashi. Na jinjina maka matuƙa, komai nashi cikin kwana ɗaya tal." Ya ƙarasa maganar yana nuna shi da ɗan yatsan hannunsa ɗaya daidai lokacin da Magnet ya buɗe bakinsa. "Godiya nake boss, wannan duk mai sauƙi ne, ai duk cikin alfarmar zama tare da kai ne. Wannan mutumin yana da yarinya ƙwaya ɗaya tal a yanzu kafin na zo na samo mana wannan labarin. Yana matuƙar son ta tamkar ransa, akan ta za mu iya samun duk abin da muke buƙata daga gare sa." Shigo Jaguwaye yana sauraron Magnet kafin a hankali ya sauke nannayan ajiyar zuciya da ƙarfin gaske, yana mai kai hannunsa daidai setin ƙirjinsa yana shafawa yana limshe sexy eyes ɗinsa. "Okay, wannan ma wata dama ce." Sannan ya tsaye da idanun shi akan Ikuremu. "Kai, akwai dakaran da ke tsaye a bayan gidansa waɗanda kai ne za ka yi aiki da za mu samu damar da shiga cikin gidan ta ƙofar baya." "Yes boss." "Kar ka ji komai, komai zai tafi yadda za ka ji daɗi." Ya kiɗa kai ya kalli Agbaku. Tun kafin Jaguwa ya magana ya yi saurin cewa, "Datsa na'urorin da ke aiki a gidan mai sauƙi ne boss." Nan ya shiga ba su umarnin matakin da kowannensa zai taka. "Kula sosai, kar bar inda na umarce ku sai da izini na." Kowa ya tsaya akan aikinsa. Jaru ya ce, "Amma akwai tsaro mai ƙarfi a gidan fiye da tunaninmu. Babu abin da zai faru, kwantar da hankalinku, da ina tare da ku za ku tsira." Numfashi suka sauke a tare, sannan ya rufe system ɗinsa ya nufi ƙofar fita ta baya zuwa haraban gidan, hannunsa ɗaya soke cikin aljihunsa. Duk suka miƙe, yaransa suka koma suka kama gabansu. Jabir, Anas, Jabir da Kamil suka biyo bayan Jaguwa suna ci gaba da tattaunawa har suka ƙaraso gurin shaƙatawa. Jaguwa ya tsaya yana duban Anas. "Anas, na san ka da shegen son mata." Dan babu abin da zai faru ya katse shi ta hanyar faɗar haka. "Idanuna akan aiki ne kawai, bazan ɗana ba." Ya ƙarasa magana yana murmushi. "Gara da ka tuna masa dan sai ya yi mana shirme. Na san tsaye Mana shirmen nasa da ya saba.